ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, kamar yadda aka sani, yau rana ce da muke karatu a cikin Alƙur'ani mai girma domin ƙoƙarin fahimtar abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi da saukar da wahayinsa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma in ba a manta ba, muna cikin sura ta 50, kuma mun karanta ayoyi shida a ciki. Za mu tashi a aya ta 7. Kuma kamar yadda aka sani, surar tana magana ne akan abin da ya shafi tushen aƙida, wato imani da Allah bisa kaɗaitakarsa da imani da saƙon manzanni, musamman annabin ƙarshen zamani, da kuma imani da tashin ƙiyama. Jigon karatunmu na yau shine ci gaba da bayani akan dalilai da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake nuna wa bayin shi akan cancantarsa na abautata mishi shi kadai. A jiya mun fara magana akan abin da ya shafi dalilai na sararin samaniya. A yau kuma za mu ci gaba ne inda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ɗauko dalilai na ƙasa. Walarda madadnaha.
والأرض مددناها وألقينا فيها رواسي وأنبتنا فيها من كل زوج بهيج.
Walarda madadnaha, kuma ƙasa mun miƙe ta, ma'ana mun yalwata ta, mun shimfiɗa ta yanda ya dace a yi rayuwa a ciki. Idan da an yi ta da laushi kaman yanda duniyar wata take, ɗan adam baya iya takawa a ciki, zai dinga tsalle kamar yana taka katifa. Da ba za ta yi daɗin rayuwa a ciki ba, ba za a iya noma ciki ba. Hakanan kuma da an yi ta da ƙarfin gaske yanda ba dama ɗan adam ya yi shuka a ciki, da ba za ta yi daɗin zama ba. Yanda ɗan adam ba zai iya tona rami ya yi magudanar ruwa ko kuma ya kafa turaku ya yi gini ba. To Allah ya yi ta tsaka-tsaki, ya ce walar da madadnaha wa alƙaina fiha rawasiya. Kuma muka jefa, ma'ana muka kafa duwatsu a cikinta, rawasi wato manya-manyan duwatsu waɗanda suke kafe ƙasar, wato ta zama ba ta girgiza, ba ta motsawa. Wa ambatna fiha min kulli zaujin bahijin, kuma muka tsiro a cikin ita ƙasar, muka tsiro da kowane irin nau'i mai kwarjini. Wato nau'i a nan ana nufin na 'ya'yan itace da amfanin gona da sauran tsirrai waɗanda da yawa daga cikinsu ma ɗan adam har yanzu bai gama sanin amfaninsu ba. Tsiro da Allah ya tsiro na ciyawa da haki da bishiya, har yanzu ɗan adam yana bincike ya gano iya abin da zai iya ganowa na amfani. Sannan kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba wa ɗan adam ɗin hikimar yin aure tsakanin wannan ice da wancan icen. Ba ana yi ba? Kaga Allah ne ya ba wa ɗan adam wannan hikimar.
Kamar yadda ya faɗa a wani waje ya ce, wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkaruna. Za mu same shi nan gaba a Zariyat. Wato kowane abu Allah ya halicce shi iri biyu. Wato akwai mace, akwai namiji. Kowane tsire, kowane halitta Allah ya yi kala biyu ne. Akwai positive, akwai negative. Dualism ne, dual in nature, haka duniyar take. In an samu duhu sai a samu haske. In an samu sharri sai a samu alheri. In an samu rowa sai a samu kyauta. In an samu fari sai a samu baki. Haka Allah ya halicci duniyar shi. To kuma duniyar nan tana cika zama mai amfani idan Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da ruwan shi. Shi yasa ya ce wa nazzalna minas sama'i tabsiratan.
تبصرة وذكرى لكل عبد منيب.
Tabsiratan abu ne wanda yake ana gani yana sa basira, yana sa ka gane akwai Allah. Wannan kuma ga dukkan halittu, musamman mukallafai waɗanda Allah ya ɗora musu shari'a. To dole ne su dinga kulawa da halittun Allah, su dinga kulawa da sama da ƙasa, su gane cewa lallai Allah bai yi duniya don wasa ba. Kun san ɗan adam kuskure da yake yi a kan hikimar da ta sa Allah ya yi duniya, kuskure ne iri biyu. Kuskure na ɗaya akan ita duniyar kanta, ɗan adam ya ɗauka cewa Allah ya halicci wannan duniya ya sanya shi a ciki ba don ya zo ya gyara ta ba. Allah ya yi ka don ka gyara duniyar ka ne. Shi yasa ka gyara zamantakewar duniya, ka gyara wurin zamanka, ka haɓaka rayuwarka, wannan yana daga cikin imani. Kar ka ɗauka imani zai baka damar ka lalata rayuwar al'umma, ka lalata zamantakewa, ka ɓata da wancan, ka ci mutuncin wancan, ka tsokani wancan. Kar ka ɗauka wai kana da imani in ka yi haka. Alamar rashin imani tana bayyana a lokacin da ka ɓata zamantakewa. Bari maka misali da wani abu guda. Mutum ne ya gina gida wanda yake apartments apartments, sai ya kira wasu mutane, sai ya ba su haya su zauna a ciki, kamar mutum 10, kowa da ɓangaren shi, amma suna da wurin fakin ɗaya, suna da, ba ana samun haka ba? To yanzu idan wani daga cikin mutanen da aka bashi ya zauna a nan wajen kyauta, yau ya maru wannan, gobe ya zagi matar wannan, jibi ya fasa wannan mota, shin mai wannan gida zai iya haƙuri ya ƙyale shi a cikin gidan shi? Saboda me? Ba gidan shi ba ne. To ita wannan duniyar da kake ciki taka ce? Ba taka ba ce. Ko kuɗin haya ma ba ka biya. Ba haka ba ne? To Allah ya halicce ka, ya sa ka ka rayu a wannan duniya, ya halicce ni, ya sa ni in rayu a wannan duniya. Don me za ka shiga harkata? Ina fata ana fahimta. Amma idan da a ce mutumin da yake gidan hayan nan sai ya zamana cewa mai gidan yana samun labarin cewa ai akwai wani cikin 'yan hayanka, shi idan wutan mu ta lalace sai ya gyara mana, idan motar mutum ta lalace sai ya gyara mishi, Mai gidan zai ji daɗi ko ba zai ji daɗi ba? To ai abin da za ka yi a wannan duniya kenan, ka amfanar da mutanen da Allah ya haɗa ka da su. Amma sai ga mutum ya zo masallaci yana ƙoƙobarewa wai shi mai ibada, kuma yana cutar da mutane a masallacin, yana cutar da bayin Allah, yau ya tsokani wannan, gobe ya tsokani wancan. Ba haka muke addinin namu ba? Ba ka da wani amfani a duniya. Saboda haka kuskuren da mutane suke yi na farko akan abin da ya shafi rayuwa shine mutum ya lalata duniyar da Allah ya ajiye shi a ciki. Idan Allah baya kishin bayin shi, baya kishin halittar da ya yi a duniya, don me Allah Tabaraka wa Ta'ala zai azabtar da mace saboda ta wahalar da kyanwa? Ko hadisi bai tabbata akan wannan ba? Kaga hadisi ya tabbata akan wata za ta shiga wuta saboda ta azabtar da mage. Kuma hadisi ya tabbata wata karuwa za ta shiga aljanna saboda ta ceci ran kare. To ballantana ɗan adam, ka cutar da ɗan adam kuma ka yi tsammanin wai cewa Allah zai yarda da kai? Ta ina Allah zai yarda da kai? To kuskure na biyu kuma shine ka ɗauka cewa za ka yi rayuwa mai kyau a wannan duniya, amma ba ka da abin da za ka bayar na godiya ga wanda ya yi duniyar ya yi ka. Ai har yanzu ba a samu mai taurin kan da ya ce shi ya halicci duniya ba. Tunda Fir'auna ya kuskure ya yi, ba a samu wanda ya taya shi ba. Ko ba haka ba? Shi ma bai ce ni na halicci duniyar ba, shi dai ya ce shi ne dai Ubangiji, ana rabbukumul a'la. To da haka sai anan Allah ya ce tafsiratan ne likulli wa zikira likulli abdin munib, kuma da wa'azi, tunatarwa. Ita duniyar kawai in ka lura da ita ta ishe ka tunatarwa. To sai ya ce wa nazzalna minas sama'i.
ونزلنا من السماء ماء مباركا فأنبتنا به جنات وحب الحصيد.
Wa nazzalna minas sama'i ma'an, kuma muka saukar da daga sama, muka saukar da ruwa. Jiya na gaya muku idan Alkur'ani yana maganan sama ba abu ɗaya yake magana ba. To nan da aka ce minas sama'i, to ana nufin sama inda girgije yake. In ka taɓa hawa jirgin sama kuma ka zauna kusa da wundo, in kuka gama tashi kuna tafiya, in ka sunkuya, in ka leƙa ƙasa, me za ka hango? Girgije. Kaga ka wuce inda girgije yake kenan. Kaga girgije nan sama, nan kusa yake kenan. To nan ake magana, wannan samar ake magana. Allah yana saukar da ruwa daga sama, kuma wannan ruwa mubarakan ne, mai albarka ne. Babu ruwan da ya kai ruwan sama albarka, saboda me? Uncontaminated ne, ko ba abin da ya ɓata shi. Ruwa in ya sauko daga sama yana nan a asalin ɗabi'arsa ta ruwa. Menene ɗabi'ar ruwa? Shine wanda ya haɗu daga abubuwa guda uku ko? Da me da me? Da H da 2O. H guda ɗaya shine hydrogen, da kuma oxygen guda biyu. Su ne suka samar da ruwa. Wato iska ne, oxygen riɓi biyu da kuma hydrogen, shi ma nau'i ne na abu mai kama da iska, kaman gas yake.
Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala cikin hikimarsa ya yi abin ne wanda ba wai kullum sai an yi sabon ƙira ba. Ruwa ba kullum Allah yake ƙera sabo ba, a ya riga ya ƙera shi ya ajiye shi, illa iyaka kawai sai ya masa tsarin da yake tafiya, kamar yadda ya wa jikinka tsarin da jini yake tafiya a jikinka, to haka Allah ya yi wa duniya tsarin da ruwa yake saukowa. Shine abin da kuka karanta kuke maganansa a wani course ne kuke yi na bokon naku, kuke kiran shi a theory of cycle ko? Akwai cycle, theory of cycle ko? Water cycle ko? Ba shi ne ba? Allah in ya saukar da ruwa, fa askannahu fil ardi, sai ya ajiye shi a ƙasa tukun. Sannan idan ya ajiye shi a ƙasan, sai kuma ya ƙaddara masa ya yi tiriri ya tashi ya je ya daskare a sama, sai ya aiko da iska wacce za ta kora shi ta kai shi inda yake so a zubar da shi. Ba shi ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi maganan wato wallahu yusji sahaban thumma yu'allifu bainahu thumma yaj'aluhu rukaman fatara alwadaqa yakhruju min kilalihi. Ba haka ba ne? Shi yasa kullun nake gaya muku, da kimiyya da nassi, da kimiyya da shari'a, da kimiyya da wahayin Allah, saƙon da Allah ya ba wa annabawa, da kimiyya ba sa cin karo. Idan ka ga an ci karo, to ɗaya daga cikin abubuwa guda huɗu sun faru. Na ɗaya, ko dai baka iya fassarar Alƙur'anin ba, shi yasa ka ga sun yi ci karo da kimiyya. Na biyu, ko kuma baka san kimiyyar ba. Ina fata ana fahimta. Na uku, ko kuma theory ɗin kimiyyan faulty ne, yana da kuskure, wannan particular theory ɗin. Na huɗu, ko kuma ka kasa haɗa hancinsu. Ka san ka fahimci wani abu na rayuwar duniya, ka ɗauko wahayin Allah ka haɗa hancinsu, wannan kuma wata baiwa ce. To almuhim, Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an mubarakan, mun saukar da ruwa mai albarka daga sama. Wannan ya nuna kenan albarkar da ake nufi a nan za'ida ce. Duk abin da kaga Allah ya ce abu kaza na da albarka, to yana nufin albarka za'ida. Amma in ba haka ba, duk abin da Allah ya halitta yana da wata irin albarka tashi da Allah ya yi masa. Ina fata na fahimta. Amma akwai albarka za'ida. Albarka za'ida ita ce wanda zai zama cewa tana amfanar da kowa. Ruwan sama yana amfanar da kowa, albarkar ruwan sama tana shafar kowa, bal shine tushen arziki ma. Shi yasa ya ce wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna, a cikin sama arzikinku yake. Kuma duk al'ummar da bata iya amfana daga ruwan sama ba, to wannan al'umma ba za ta ci gaba ba. Ha? Daga cikin al'ummomin da ba sa iya amfana da ruwan sama akwai Najeriya. Allah yana zubar mana da ruwa da yawan gaske, amma ba ma iya harvesting ɗin shi. Tunda ba ku da ruwan da za ku dinga sha, jiya na yi magana akan Sustainable Development Goals, daga ciki akwai maganan ruwan sha tsaftatacce, kowa ya zama zai iya samun ruwan sha tsaftatacce ba cikin wahala ba. Yanzu wasu mutane a ƙasar nan ruwan da suke sha tare da dabbobi suke sha. Inda dabba take sa baki ta sha ruwa, haka shi ma mai kiwonta zai sunkuya ya sa bakin shi ya sha ruwa. Ko babu a ƙasar nan ne kam?
Tace ruwa ya gagare mu. Kuma da an yi magana sai su ce ai Allah ya saukar da ruwa mun yi noma. Wani noma aka yi? A nan a jihar Sokoto 'yan ta'adda suna ƙona amfanin gona bayan sun sa maƙudan kuɗi miliyoyi sun karɓa a hannun manoman kafin su je su yi noman. Yanzu kuma sun yi noman, noman ya su je su girbe ya gagara, da shinkafa da waken suya da menene ana ƙonawa. Wannan wani irin yanayi muke ciki ne kam? Allah ka ba mu mafita. Saboda haka ruwan nan mai albarka ne. To tunda Allah ya ce ruwa na da albarka, kuma ya ce akwai wani waje da ya masa albarka. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa alladhi barakna hawlahu. To albarka za'ida sai ka kawo shaida a kanta. In ka ce wane yana da albarka za'ida, wato albarkar in ya taɓa ruwa in na sha in amfana, in samu albarkacin shi, ko kuma in ya taɓa jikina in samu albarka saboda hannunsa. To in ka ce wane yana da wannan albarkar, to sai ka kawo dalili ɗaya daga cikin dalilai biyu. Ko dai ya zama waƙi'i ne abin nan practical haka ne, Allah ya yi masa wata baiwa, idan mutum bai da lafiya in ya taɓa shi sai ya warke. Ya yi ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to ba dama ka ƙaryata waƙi'i. Ina fata ana fahimta. Ko kuma kana da nassi da ya ce wane mai albarka ne. Allah ya sa mu dace. To da muka saukar da ruwa mai albarka, fa ambatna bihi jannatin, sai muka tsiro da gonakai da shi. Idan an ce jannat, jam'i ne na jannatun. Menene janna? Gidan gona wanda asalin gidan a ɓoye yake, domin kalmar janna ya ɓuya. Ka duba Annabi Ibrahim da ake ba mu labarin shi, sai aka ce falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban, yayin da ruwa wato dare ya ɓoye masa. Ɓoyayyen abu shine aljanna. Shi yasa ake kiran jinjiri da ke cikin ciki, ɗan tayi da ke cikin ciki, ake kiran shi mai janin, ɓoyayye. Shi yasa ake kiran aljanu mutanen ɓoye, ake kiransu mai aljinnu. Ashe aljannatu ɓoyayya. To me yasa ake kiran aljannar da kake neman shiga ɓoyayya? Saboda abu biyu. Na ɗaya, ɓoyuwarta ga idanka. Dukkanmu nan ba wanda ya taɓa ganin wanda ya taɓa ganin wanda ya taɓa ganin wanda ya taɓa ganin wanda ya ji labarin wanda ya taɓa ganin aljanna. Ko akwai? Shi yasa aka ce mana masu imani da gaibi, allazina yu'minuna bime bil gaibi. Ba wanda ya ga aljanna sai annabi. Shi yasa a ilimin tauhidi ma ake kiran irin waɗannan as-sam'iyat, abin da ya shafi aljanna, wuta, siradi, su ake kira as-sam'iyat. To a nan Allah yana maganan da ya saukar da ruwa sai ya tsiro da amfanin gona, shine wato jannat. Wani lokaci sai ya kira su hada'ika za ta bahajatin, waɗanda suke da wato abin nan. Shi yasa a imanance baka cewa kai kai noma da nufin kai ka tsiro da tsiro. A imanance baka faɗan haka. A fara'itun ma tazra'una a antum tazra'unahu am nahnu zari'un. Ku bani labarin abin da kuke nomawa din, ku ne kuka noma ko mu muka noma? Allah ne ya noma.
Ballantana kai dan an naɗa ka ministan gona ka ɓuya a cikin AC kana cewa wai kun sa an yi noma. Kai ka isa ka sa a yi noma? Inda Allah ya so la ja'alnahu hutaman fazaltum tafakkahuna. Ka fahimta? Allah ne yake nomawa, amma ku kuna da ƙoƙarinku da kuke yi. Ƙoƙarin nan naku yana iya zama illusion ne. Ha? Yana iya zama illusion ne, ruɗu ne kawai. Kuna cewa an yi noma. Alamar an yi noma a ƙasa guda ɗaya ce, a sarari take. Duk ƙasar da ta yi noma, noman ya nomantu, to talaka zai gani a ina? A ƙasa. Yaya abin yake? Farashi zai sauko. Yanzu nawa ake sayar da ƙwaryar doya? Doya manya-manya guda ɗaya, ƙwarya ɗaya nawa ake sayarwa? Ga mai doya aiko. Kaji? Ƙwaryar doya 110,000, ƙwara 100, tuba 100 na goma na doya 110,000. Wato kowace doya ɗaya naira nawa? 1,200. Kowace doya ɗaya, ƙwayar doya 1,200. Buhun shinkafa ana sayarwa 30,000 da. Kuma lokacin da ba a noma a Najeriya nawa ake sayarwa? 8,000. To ka zo kana ana sayan shinkafa 8,000, ba a yi mana gadaran noma ba, ka zo ana sayarwa 30,000, kuma wai dan kare na muka ce za ka mana gada, wai kun yi noma. Which kind of country is this? Allah ya sauke, Allah ya gyara mana. Sannan sai ya ce wa habbal hasid, da kuma ƙwayoyi da ake girbe su, ƙwayoyin abinci da ake girbinsu, duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wannan. Wani abun mamaki a duniyan nan, in ka ga yadda ake noma a duniyan nan, in ka duba ƙasashen da suke noma, in ka ga yadda ake noma, za ka yi mamaki, za ka tausaya wa 'yan Najeriya. Noman da muke yi a Najeriya an riga an wuce shi tuntuni. Ai daga cikinku nan, mafi yawa daga cikinku akwai waɗanda ko dai ba sa noma a ƙauyensu, sun san yadda ake noma a ƙauye. Wane ne ya ga ana noma a ƙauyensu ba irin wanda ake yi ranar da aka haife shi ba? Noman da ake yi a ƙauyen kuran da aka haife ka shi ake yi har yanzu, ba canji. Har yanzu fa ba a daina maganan takin zamani ba a ƙasar nan. Taki ba a daina maganarsa ba. Wanda maganar noma ake yi. Duniya ana noma rani da damuna a gonar da babu abin nan dam a jikinta kusa da ita sosai. A haɗa da kiwo da noma da kiwo, an haɗe su wuri guda. In ka ga wata saniyar za ka yi tsammanin cewa zana ta aka yi ba halitta ta aka yi ba, saboda girmanta. Muku nan yanzu kiwo ya gagara, noma da kiwo tare suke. Yau kiwo ya gagara, noman yana nema ya gagara. Daka dole ne gwamnatin da za ta zo nan gaba, wajen abin da za ta yi ta gyara tattalin arziki, akwai samar da mechanized farm. Mechanized farm ko farming, mechanized farming, wato noma wanda ake yinsa na zamani da ta hanyar na'urori daban-daban, wanda za a noma ɗan wuri ƙanƙani a samu amfanin gona da yawan gaske. Akwai wani abu da ake kiran shi cluster farming, wato a tara manoma da yawa guri guda su yi noma tare.
Wannan concept ɗin irin noman da can, irin noman abin nan gayya da ake yi da, to irin shi ne aka yi zamanantar da shi. In ba ku manta ba, cikin waɗanda suka fi samar da shuga a duniya akwai Brazil, akwai India, ba haka ba ne? To irin wannan noman suke yi a babu wajen samar da siga, irin wannan noman ake yi. Kuma wallahi azim an taɓa ware kuɗin Najeriya aka taɓa Brazil da India, aka je aka yi bincike, aka gano hanyar da ake samar da siga ita ce ta wannan irin noman. Amma aka zo aka tura fayil ɗin a ƙarƙashin carpet, kamar yadda daman ɗabi'an Najeriya kenan. Wato za a samar da injina ƙanana waɗanda za su a iya kafa su a nan unguwar, manoma 10 a ba su guda ɗaya, duk raken da suka noma shi zai tatse musu shi, sai a zo a dinga saya a hannunsu ana yin siga. Da za ka yi irin wannan akan tumatir, akan shuga, tumatirin da ake lalatawa a ƙasan nan in ka ga yawan shi za ka yi mamaki. Ire-iren waɗannan suna da yawa. Allah ya mana arziki na wurin noma da masu noma ɗin. Amma ka tambayi kanka, me yasa birni yake cika ya batse, mutane suke ta wahala, ana kokuwa da gwamnati da mutane akan goyin? Da wuya ka samu jiha ka ƙirga guda 10 baka samu guda uku da an taɓa yunkurin a hana goyin ko kuma an hana ba. Haka ne ko ba haka ba? Me yasa ake samun matasa suke yin goyin ɗin da yawa? Na farko, tsarin transportation, tsarin yadda ake tafiya da mutane daga nan zuwa can bai da inganci. Na biyu, babu aikin yi a wajensu inda matasan suke. Noman baya yiwuwa ya zama sana'a a gare su su yi wata 12 suna yi. Idan mutum ya yi noman wata 4, wata 5, to shikenan yanzu duk ruwan jikin shi ya ƙare. Dole sai ya zo birni ya sake samun drip. Kuma drip ɗin nan ba a asibiti ba zai samu ba. A ina zai samu? A wajen mai abincin garau-garau ɗin nan. Tunda ana ɗan sa wake da ɗan magi a ciki, da ya ci na kwana 7 sai ka ga kalarsa ta dawo. Tsakani da Allah. To shi kuma wannan me ya kawo shi? Kashe tsarin ƙaramar hukuma. Yau babu ƙaramar hukuma a ƙasar Najeriya, musamman arewacin Najeriya, da take yin aiki ko da na kwalbati ne. Iyakaci albashi take biya. Kuma abin mamaki, in ka je ƙaramar hukuma a takarda za ka samu akwai ma'aikata 10,000, 5,000. Haka ne ko ba haka ba? Amma in ka zo sakatariyar ba za ka samu mutum 900 ba, 500 ba za ka samu ba. Ina ma'aikatan suke? Ha? Babu. Wani ma jinjiri ne fa ake biyan shi da kuɗin local government. Mu gaya wa kanmu gaskiya a ƙasar nan. Jinjiri, wani ma ba a haife shi ba, wani kuma albashin shi 7 shi ɗaya. Dole ne a gyara waɗannan abubuwa don ƙasa ta yi kyau. Idan da za a farfaɗo da ƙananan hukumomi, ya zamana cewa a ƙauyen da mutum yake noma akwai wutar lantarki, akwai ruwan sha, akwai hanyar da zai je birni mafi kusa da shi ya sayar da amfanin noman shi, ya siyo abin da yake so ya dawo. Wallahi ba za ka zo ana kokuwa da matasa akan goyin ba. Ai goyin ɗin wahala suke sha, ko ba wahala ba ne? Wahabbal hasid wan nakla.
والنخل باسقات لها طلع نضيد.
Rizqan.
رزقا للعباد وأحيينا به بلدة ميتا.
Kadhalika.
ذلك الخروج.
Je. Wannan khala basiqatin, kuma ga dabinai masu tsawo, ba kuma ɗauke wuta. Ku yi haƙuri, an ɗauke wuta. Ka san na sha gaya muku cewa ba abin da ake samun wutar lantarki da shi a wata duniya da Allah bai bamu ba. Duk abin da ake samar da wutar lantarki da shi, Allah ya bamu a Najeriya. Amma abin da kawai bai bamu ba guda ɗaya ne, kishin ƙasa. Ya sa mun bari corruption ya zama al'adarmu, har an wawure kuɗin Mambila. Sai da aka shekara 4 fa ana ta abin nan farfaganda da Mambila, ce ai an kusan gamawa, an yi kashi 75 na wutan Mambila. Ashe ko share wajen ba a yi ba. To don Allah, in ba Najeriya ba, ina ne za a yi wannan? Kuma mutanen da suka yi su je su kwanta a gidajensu, ba wanda ma ya tuhume su. Allah ya sauke. Wannan basiqatin, da dabinai waɗanda suke masu tsawo, laha tal'un nadid, wato suna da huda wacce suke dumbuje, rizqan lil ibadi, don arziki mabayi. Ba wannan nakal ɗin shine arziki ba, dabinon kaɗai ba, a'a, tun daga inda aka ce fa ambatna bihi jannatin wa habbal hasid, to sai aka yi adafi akai. Wato duk noma-noman nan, amfanin gonan arziki ne ga bayi. Noma babban arziki ne, shi yasa Bahaushe yake masa take, ko yake ce mar me? Noma tushen arziki. Kuma akwai wani da yake ƙara masa, me yake cewa? Na duke tsohon ciniki, kowa zo duniya kai ya tarar. Ina fata ana fahimta. Matsalar Najeriya, in aka yi maganar noma, matsalar Najeriya ita ce in gwamnati ta zo ta yi kiɗa, to 'yan Najeriya sun iya irin wannan rawar. Ka tambayi kanka, in ka daɗe a Najeriya, in kai yaro ne kila baka sani ba, shin wai wannan maganar noma da aka yi a wannan gwamnatin, wannan ne na farko? A'a, an taɓa yin wani ko? Da wanne da wanne? Akwai Operation Feed the Nation, akwai Operation Green Revolution, duka an yi su a ƙasan nan. Amma sun kai mu inda ya kamata mu kai? Me yasa ba su kai mu ba? Babu consistency. In ka ɗauki, in kai plan ma, in ba consistency ba amfani. In ka koma takarda, ai akwai plan mai kyau, amma maganar ita ce akwai corruption, akwai rashin kishin ƙasa, akwai kuma inconsistency. Ba a ɗorawa akan abin da aka yi a baya. Wato ya kamata ne a tsaya a yi wata doka a ƙasar nan cewa gwamnati dole ne ya zama ci gaba ce, kar wani ya ci zaɓe ya zo ya yi sabuwar gwamnati. Ba maganan sabuwar gwamnati, za ka iya canja mutane, amma manufofi na ƙasa yana nan a kai za ka ɗora dole. Duk wani project da aka ɗauko ba dama ka tsayar da shi sai an kai gaci. Shi ne abin da yake cutan ƙasar nan. Allah ya sa mu dace. Saboda haka sai ya ce rizqan lil ibadi, arziki ne ga bayi, wa ahyayna bihi baldatan maitan, kuma da wannan ruwan saman muka rayar da Gari wanda yake matacce. Gari wanda yake matacce. Kenan ruwan sama alheri ne ko ba alheri ba ne? Alheri ne. To idan ya yi ambaliya fa? Jarabawa ce. Daman Allah yana da alheri iri biyu. Akwai alheri wanda yake cikinsa akwai sharri. Akwai sharri wanda yake cikinsa akwai alheri. Ba wani abu wanda yake absolute alheri. In ka ga ruwan sama ya zawa ma wa mutane abin nan bala'i, ya musu mummunan ɓanna kamar yadda ya yi a wannan shekarar a Najeriya, musamman a jihar Jigawa, jihar Gombe, jihar Borno, jihar Kogi, jihar Niger, jihar Bayelsa, jihar Plateau, kusan mafi yawan jihohi a ƙasar nan sun sami irin nasu kasan na ambaliya. Amma abin tambaya, kafin ambaliyar babu wani warning, babu wata sigina da aka samu? Ba akwai hukuma da take leƙen sararin samaniya ta hango mana ba, kuma ba ta hango ba? To an ɗau matakin da ya kamata? Matsalar mu kenan. Da ɓannar ba za ta kai haka ba inda Allah ya ƙaddara mana an ɗauki matakin da ya kamata, shine a kwashe mutane daga wurin da ake tsammanin ambaliyar za ta je. Disaster management wani abu ne wanda yake yana da kyau a ce ana yin sa da gaske. Allah ya sa mu dace. To lokaci yayi ko? To tunda lokaci yayi za mu tsaya a nan.